To waɗannan wato hadisai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta ambatar waraka, ce a cikin hijaman nan akwai waraka, akwai cikin hijaman nan akwai alkhairi, a cikin ta akwai albarka. Wato ya kamata musulmi ya sa lura sosai, musamman a rayuwar da muke ciki a yau. Wato Malam Usman, cututtuka sun riga sun karya lagon mutane, cututtuka sun riga sun mamaye mutane da baka tsammani. To ire-iren waɗannan magunguna waɗanda suka fito daga taskar annabta, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya buga musu sitamfi, ya tabbatar da falalarsu da darajarsu da fa'idarsu, wato bai kamata musulmi ya sakaci da su ba.
Ƙwarai da gaske.
Ya zanto sai musulmi ya ji bayanin su a bakin wani bature sannan ne zai rungumi abun. Wato wannan yana cikin abin da yake bani mamaki. Za a karanta mutum hadisi a ce kaza, a ce kaza, amma sai ga duk wato la yarfa'u biha ra'asan, sai ba sa ɗaukan hankalinsa.
Mutum bai ji a jikin shi.
Baya ji cewa a ce manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan abin a cikinsa akwai, kuma har da harfin tauki, lalle a cikinsa akwai albarka, a cikinsa akwai waraka. Amma sai ka ga mutum ba za ka ga yana zakami ba ko yana zumuɗi, sai in ya ji wani bature ya je ya gwada, in ya ce kai akwai muhimmanci, sai ka ga mutum a lokacin zai ce kai abin fa ashe haka ne, turawan nan ma na, wato kenan ya fi fifita maganar waɗannan turawan, sun fi masa tasiri kenan fiye da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.